Jarumar Uwa, Episode 2. An yi wa Surayya aiki cikin nasara, inda aka ciro mata yara biyu maza kyawawa. Bayan nurses sun gyara su, suka fito da yaran suka miƙa wa Iya da Malam ɗaiɗai. Ita kuma mai jego aka yi ɗakin hutu da ita. Iya ma ita sam ba ta yaran take ba, don ta fi damuwa da uwarsu. Ba su san ya za su yi da yaran nan ba idan muddin ya zama na Surayya ta mutu. Ba su san daga takamaiman inda take ba, bare dangin uwarta ko na ubanta. Hannun Iya har rawa yake a lokacin da ta karɓa yaran. "Yarinya, ina fatan mahaifiyarsu tana raye cikin ƙoshin lafiya ko?" Iya ta tambaye wata nurse. "Eh, yanzu haka tana bacci ne, za ku iya zuwa ku ganta ma." Ajiyar zuciya suka sauke kusan a tare suna hamdala ga Allah Subhanahu wa Ta'ala kafin su bi bayan nurse ɗin har zuwa ɗakin da ta kama, wato amenity. Tana kwance tana bacci magashiyan tamkar macacciya. Hannunta ɗauke da ledar ruwan drip yana shiga da kaɗan da kaɗan. Sai a lokacin suka kalli yaran da kyau, kyawawa da su masha Allah. Sai dai ba su ɗauki kamar uwarsu ko kaɗan ba har hasken fatar. To ko kamar waye wannan suka biyo? Allahu a'alam. Surayya ta ɗauki wasu hours masu yawa tana bacci kafin ta dawo hayyacinta. Da Iya ta soma tozali tana aikin ba ma jariri guda madara da nurse ta haɗa. Ta koya mata yadda ake yi, yayin da ɗayan yake ta aikin ƙallara kuka. Zaune ta miƙe da ƙyar, idonta a kan yaran babu ko ƙiftawa tana kallon su. "Sannu Surayya," Iya ta faɗa tana ƙoƙarin matsawa kusa da ita don ta nuna mata abin da ta haifa. Alhassan ta soma karɓa bayan ta rintsa idanunta ta ce, "Wannan shine Abdallah Suraj Abdallah Khalifa." Na biyu ma ta ɗauke shi ta ce, "Adam Suraj Abdallah, kai kuma Ayman." Tambayar ta Iya ta yi bayan ta karɓe su, "Sunan wa kenan kika sa musu, Surayya?" Fuskarta da murmushi mai ciwo, yayin da ƙwayar idonta ta tara ruwan hawaye ta ce, "Iya, Adam sunan marigayi mahaifina kenan. Abdallah kuma wani ƙwayar mutum ne guda ɗaya tilo da ya yi min abubuwa da yawa, tarin alkhairan da ba zan taɓa manta da su ba har abada a lokacin da yake raye." "Allah sarki, Allah ya gafarta musu," Iya ta faɗa tana sake kallon fuskar yaran. Tana son tambayar ta da wa suke kama, amma tana tsoron kada ta sake ɗaga mata hankali duba da a yanzu hakan ma kuka take yi daga faɗar sunan yaran. To amma ya kamata ko yaya ne ta ji wani abu ko guda ne a tare da su. Sai ta bari bayan ta nutsu kaɗan sannan ta jefa mata tambayar, "To da wa suke kama ne yaran? Na ga dai ba su ɗauki komai naki ba, Surayya." Dam dam gaban Surayya ya faɗi. Zuciyarta ta tsinke, idonta ya sake tara ruwa. "Waɗannan yaran ba kamannin kowa suka ɗauko ba Iya, sai na azzalumin mutum. Macuci, mayaudari, maha'inci, Suraj Abdallah Tofa. Hakika Iya, ban taɓa shiga tashin hankali ba a rayuwata irin wanda Suraj ya jefa ni. Ya ruguza ni, ya ruguza min rayuwata, ya raba ni da duk wanda zan raɓa na ji sanyi a rayuwata. Sai dai kuma na yi nadama, na yi alƙawarin zan kasance jarumar uwa. Uwar da 'ya'yanta ba su taɓa kukan yin rashin wani abu ba a rayuwa. Zan yi aiki tuƙuru na tabbatar da gaskiyar maganar nan da Bature yake cewa, anything man can do, woman can do better. Amma fa idan ya haɗu da mai ƙarfin zuciyar da wutar ɗaukar fansa ke tururuwa kullum a cikinta. Zan yi istighfari Iya, in nema kusanci da mahaliccina, in miƙa mishi dukkan ragamar rayuwata, sai yadda ya so ya yi da ni." Ita kanta Iya ta tausaya mata, kuma ta ji daɗin furucin nata na yanzu da yake nuni da nadamarta a fili ƙarara. Lallai yaranmu na wannan zamani sun tafi da yawa. In ban da lalacewar zamani, yaushe mace za ta amince da namiji har wani abu na tarayyar aure ya shiga tsakaninsu? Namijin da ba mijinta ba? Kai Allah ka tsare mana zuri'a kawai. Gashi yanzu abin da ya haifar. Abin da Iya ke faɗi kenan a ranta tana kallon kyawawan fuskar yaran da ke hannunta. To tun daga wannan rana Surayya ta sa wa ranta jarumta da ƙarfin gwiwa na dole akan sabuwar rayuwar da take tunkarar. She promised to be the best mom ever to her children. Ƙarfin da yake zuciyarta ya kori duk wani rauni da ke jikin fata-fata. Satinta guda a hospital ɗin suka sallamo ta gida. Da dokar likita lifti-lifti irin wanda duk wata mace da aka yi wa CS bata isa ta tsallake ba. A daren ranar kuma malam ya yi musu huɗuba da sunayensu da ta zaɓa musu. Ko sau ɗaya Surayya bata taɓa sa wani abu a ranta ba. Komai da take yi kafin ta haihu bata fasa ba. Washe garin ranar 7 ta ba malam kuɗi ya siyo raguna uku manya-manya. Aka yanka su. Ta sa Iya ta nemo mata wata mata a nan samar anguwansu da za ta dinga kula da yaran da kuma ayyukan gidan da suka yi wa Iya yawa. Ba don Iya ta so haka ba, haka dai ta haƙura ta ƙyale cause ta nuna tausayawa gare ta. Duk da ita ba ta ganin yawan aikin da take yi, tunda ta saba yin irin shi ninkin ba ninki. Halima wata mace ce da mijinta ya mutu ya bar ta da yara har biyar maza da mata. Take ƙaƙanikayi da neman yadda za ta rufa musu asiri. Takan yi sarfau, wankau har ma da nani a makarantar yara. Ko da Iya ta tuntuɓe ta da batun yi wa Surayya aiki ba musu ta ce ta amince. Saboda duk rintsi aikinta a gida zai fi mata mutunci a kan na makarantar yara, musamman da ta ji za a yi mata kyakkyawan biya da ɗan abin da Surayya take da shi. Ta fara zuwa aiki tun a washe garin ranar da aka yi maganar aikin da ita. To watan Surayya 2 da haihuwa ta kakkaɓe takardunta da ATM card ɗinta, ta fitar da kuɗi masu yawa aka soma gyaran gida. Aiki aka yi tuƙuru na rushe-rushe da gyaran each and every part na gidan. Aka riƙe shi da tiles da kayan gini na zamani.
Falo ne dogo aka yi mai ɗauke da three bedroom, sai kicin a gefe da fallen ɗakin da take rayuwa. Aka yi mishi bathroom, sai toilet biyu da sitting room inda malam zai yi harkar malumtar shi. Kuɗin da ta narkar har sai da su Iya suka ji tsoro, dan ba su san ta inda ta samo su ba. Kuma kasancewar har yanzu ba su ga wani abin zargi a gare ta ba, sai suka tafi da yadda ta yi musu bayani kurum. Abin da ba su sani ba shine tana da irin waɗannan kuɗaɗe a account nata ninki ba ninki. Surayya ba ta tsaya a iya nan ba, sai da ta ƙara da siyo kayan abinci masu yawa da duk wani abubuwan buƙata da za su jima suna amfani da su bai ƙare ba. Godiyar da malam ya dinga yi mata har sai da ya haɗa da kuka. Ita kanta kukan ta dinga yi, duk suka haɗu suka narkar da zuciyar Iya, ita ma ta soma kukan. ‘Ya'yanta masha Allah sun sake zama bulbul da su, kyansu ya sake fitowa saboda tsabar kulawa da suke samu. A yanzu watan su 3, amma in ka gansu sai ka ɗauka sun kai wata 5 saboda girman da suka yi da wayo. A ranar wata Litinin da safe Surayya ta shirya ita da yaranta cikin shiga ta mutunci da kamala. Takardun makarantanta ta ɗauko tun daga firamare har jami'a. Ta zura su cikin envelope, ta ɗauki jaka ta zuba duk abin da take tunanin za su buƙata. Ta ɗauki Khalifa, Alhassan kenan mai sunan Abdallah. Halima ta ɗaukar mata Aiman, Alhussaini kenan mai sunan Adam. Tare suka fito suka tarar da Iya na faman aikin suyar gyaɗa mai gishiri da yake ba ta rabo da kulle-kulle. Da fararta ta dube su ta ce, "'Yar daraja, har kun fito?" "Eh Iya, ai mun so mu yi latti ma." "To Allah ya tabbatar da alkhairi ya ba da abin da aka je nema." Da amin ta amsa ta nufi ɗakin malam. Ma addu'ar ya mata, ta yi musu sallama suka fita ita da Halima. Asibitin Dr. Fatahi ta nufa direct saboda shi ne kaɗai ta sani, har take tunanin za ta iya mishi bayanin abin da take buƙata ya yi mata. Ta ci sa'a ranar a nan asibitin zai yi aiki, sai dai an ce mata zai kai 10 to 11 kafin ya zo. Guri suka samu suka zauna zaman jiran shi. Ko da ya zo ita ta fara shiga ganin shi bayan ya daidaita zaman shi a ofis. Bayani ta mishi na aikin da take nema ga kuma shaidar kammala karatu tare da ita. Saɓanin tunaninta ashe ba mutumin kirki ba ne a gurin. Ba ɓata lokaci ya nemi haɗin kanta. Ai kuwa ta yi mishi tas. Ta zage shi cikin fusata ta tattaro kan yaranta suka yi gida. Daga Iya har Halima babu wanda ya tambaye ta ba'asin sauyawarta ko yadda ta yi da shi. Ita ma kuma bata faɗa ba. Bayan wata ɗaya bata haƙura ba ta sake fita duk da aikin ma ya fara fita a ranta duka. To amma saboda wasu abubuwa da yawa da suke faruwa da kuma tana buƙatar aikin don kuɗaɗen asusunta su tsira, shi yasa ta sauya hanya. Amma wannan karon government hospital ta je kamar za ta ga likita. Luckily likitan ya karɓi takardunta da alƙawarin zai nema mata gurbi ta je ta saurare shi kawai. Ya karɓi phone number ɗinta ta dawo gida, amma wannan karon da fara'a sosai kan fuskarta. Ta yi jiran aƙalla kwanaki 20 kafin ta samu kiran shi. Yana buƙatar ganin ta urgent. Ita kaɗai ma ta tafi ta bar yaran a gidan. Interview aka yi mata aka tabbatar da ƙwarewarta, sannan aka sa mata ranar da za ta zuwa bata office. Kamar wasa Surayya ta fara fita aiki 7 to 4 as medical consultant doctor da albashinta mai ƙwari a wata. Ba ta fita da twins, gurin Gwaggo take barin su kafin Halima ta zo ta ɗora a lura da su da abincinsu. Ita kuma tana dawowa aiki ta rungume abinta su ji ɗumin jikinta, ta shayar da su da abincinsu na haƙiƙa. Ta ɗauka aƙalla wata 3 tana fita aiki a Napep kafin ta siya 'yar ƙaramar mota irin ta mata don samun sauƙin kuɗin transport da delay. Sannu a hankali al'amuran Surayya suka soma yin nisa, yayin da a kullum safiyar Allah take sake ci gaba da samun rufin asiri. Ta ci gaba da business tare da manya-manyan 'yan kasuwan gurin, inda take saro kaya na mata kama daga suturu, mayukan shafawa, cosmetics, deodorants da jewelries. Tun tana iya business ɗinta tsakaninta da ma'aikatan hospital ɗin da take aiki har mutanen unguwarsu da yawa suka fahimta suka soma ƙulla business da ita. A halin yanzu ta daina taɓa kuɗinta da yake account ɗinta, sai albashinta kawai. Ribar kasuwancinta kuma ta soma adana wa future ɗin yaranta. Sannu a hankali gutsiri tsoma da ƙananun munafunce-munafuncen 'yan anguwa ya soma dawowa musu ita da Iya. Ashe suna ta yayata wai ba ta da asali, yaran ma ba su da uba. Yanzu ta fake da aikin likita tana fita karuwanci. Su kuma su Iya sun maƙale jiki suna ta ci daga haramun. A ranar Surayya ta ji wannan maganar sam hankalinta bai tashi ba. Hasali ma ba ɓata lokaci ta sa ƙafa ta yi fatali da maganar. Surayya ta ci gaba da rayuwarta salamun daga ita sai yaranta sai su Iya da Halima kafin Allah ya haɗa ta da ƙawa ta gari, Samira. Samira sun haɗu da Surayya wata rana a asibitin da take aiki. Lokacin twins ɗinta na da shekara 2 a duniya don ta yaye su tuni. Ta shigo antenatal ward za ta haɗu da wani likita abokin aikinta. Har ta wuce ta gurin sai kuma ta dawo da baya sakamakon jin masifar da nurses biyu ke yi kamar za su ba hammata iska. Da farko ta ɗauka faɗa suke yi, sai dai ko da ta nutsu sai ta fahimta duk wannan hayaniyar suna yi ne ga wata ƙwayar mutum guda ɗaya Da take zaune gefe tana faman share hawaye. Ga yara biyu a gefenta duk ba gyara. Ita kanta matar wujiga-wujiga da ita, zani daban, mayafi daban, kallabi daban. Ga ta yarinya mace kyakkyawa kuma. Cikin bin ba'asi Surayya ta ce da nurses ɗin, "Haba mana Zulaiha, ya za ku saka mace a gaba kuna zagi dan kawai ta zo neman taimakon ku akan yadda za ta haifa abin da yake cikinta?" Sassauta murya Zulaiha ta yi ta ce, "Allah Dr. Surayya, matar ce abin haushi. Duk lokacin da ta zo awo sai mu rubuta mata maganin da za ta ƙara mata lafiya da bebinta bayan wanda gwamnati ta sa a ba su kyauta. Amma kin ganta dai ko ba ta taɓa siya ba. 'Yan kayan vitamins da proteins ba ta ci. Shi kanshi zuwa awo sai ta haɗa sati 3 ba ta zo ba. Sai yanzu da zazzaɓi ya kama ta ta ɗebo jiki raɓe-raɓe ta taho mana nan." Cike da tausayawa Surayya ta ce, "Ayya, ai ba haka za ku yi mata ba. Da farko ma duk wannan maganar ba a zo kanta ba tukun. Kamata ya yi ku ja ta gefe ku tambaye ta ku da ita, ba wai ku tozarta ta gaban mata 'yan uwanta ba. Ku ji meye matsalar ta ku da ita. In ta taimako ce sai ku taimaka mata, 'yar uwarku ce fa mace." Ba Zulaiha. Duk shiru suka yi kafin Surayya ta sake tambaya. Yanzu ta ga likitan ko kuma bata gani ba? "We are sorry doctor, insha Allahu za mu kiyaye. Eh, ta gani, magani za a bata ta tafi, sai take faɗa mana wai ashe ko kuɗin motar komawa zazzaɓi ya sake taso mata ba za ta iya tafiya da kafa ba." Sauri ta ɗaga ma Zulaiha hannu, "Ya isa nurse, na fahimta." Duban ta mayar ga matar da take durƙushe tana sake fashewa da sabon kuka. "Yi haƙuri baiwar Allah. In ba damuwa na ganki mintuna 3 mana ofis ɗina." Cikin jin daɗin ganin 'yar gayun likitar da ba ta fi tsarar age ɗinta ba, ta nuna tausayawa a gare ta ta ce, "To, Nurse Zulaiha, raka ta ofis ɗina." Da to ita ma ta amsa mata. Ko bayan ta gama uzurinta ta koma ofis ta iske matar zaune ƙasan tiles. Duk ta haɗa zufa tamkar ba sanyin AC a ofis ɗin. Yaran suna ta mata kukan yunwa. "A'a, ɗan samari da 'yar budurwa, ya aka yi ne?" Surayya ta faɗa tana tsugunawa dab da su. Ɗaya da ya ɗan fi wayo da alama shine babba ya ce, "Abinci." "Aw, kukan na abinci ne kenan, to bari ina zuwa." Kayan karin da iya ke sa a biyo ta da shi kullum ta ɗauko ta zuba musu abinci mai yawa a plate. Ta yi amfani da dispenser ta haɗa musu shayi shaf shaf. Ta zuba musu madara ta kai musu saman kafet. "Ga abinci malama, amma ku koma kan kafet. Kada ki ji komai, ki saki jikinki da ni baiwar Allah." Ba musu ta ja yaran suka soma cin abinci bayan ta yi mata godiya. Ita ma kuwa ɗauke hankalinta ta yi daga kansu don ba su damar da za su ci abincinsu ba tare da ɗarɗar ba. Sai da suka kammala matar ta gyara mata gurin, sannan Surayya ta koma gefe ta fara jefa mata tambayoyi akan abin da ya sa ba ta kiyaye dokar likita don lafiyar jikinta da na bebinta. Kuka ta sanya har sai da ta yi ta bata baki sannan ta yi shiru. Labarinta ta soma bata, don haka kurum Samira ta ji matashiyar 'yar gayun likitan ta kwanta mata rai. "Ni dai sunana Samira, haifaffiyar garin Kano. Na yi makaranta tun daga firamare har zuwa sakandare. Haka na ɓangaren Alkur'ani na sauke shi hizib 60. Na yi aure da shekaru 4 yanzu. Bayan shekara guda na haifi Haidar, gashi shine babba. Bayan wata shekara da wata 3 na sake haifa mishi ƙanwa, gata ita ce Asiya. Ita ma watanta na 7 na samu wani cikin, wanda shine yake jikina yanzu. Yanzu ina wata na 8 da satika. To da farkon aurenmu mijina yana min komai daidai ƙarfin shi, sai dai ina haihuwar farko ya sauya. Ba wadataccen abinci, ba kuɗin cefane, bare a kai ga suturar kirki ta sawa. Wulakanci yake min iri-iri. Wani lokaci ko na yi fushi zan tafi gidanmu sai na haƙura, saboda ya ce duk ranar da na bar gidan shi to na tabbata na ajiye mishi duka yaran shi tunda ba da su na zo ba. Yanzu haka ina zaune ne saboda su, saboda idan na tafi ban san wace irin kalar matar da zai auro ta riƙe su ba. Gashi har gobe bai sauya hali ba." Ta ƙarasa maganar tana fashewa da kuka. Hanki Surayya ta bata don ta tausaya mata matuƙa har sai da hawaye suka cika idanunta. Wani lokaci ƙaddarar mata duk iri ɗaya ce, matsala ce akan aure. Sai dai ita kash ta sha bamban. Sai ta lumshe idanunta a hankali ta tashi daga gabanta ta koma kan kujera ta zauna. Ta bata damar gama kukanta ko ta ji sauƙin raɗaɗin da ke cikin zuciyarta. Sai bayan ta yi shiru don kanta sannan Surayya ta sake dawowa gabanta ta zauna ta ce, "Ke kuma ba kya sana'ar komai don ki rufa kanki asiri?" Samira ta ce, "To ai duk ma wata sana'a ba ta yiwuwa sai da jari. Ni kuma da nake ta abin da zan ci." Jinjina kai Surayya ta yi ta ce, "Haka ne kam. Tabbas Malama Samira, labarinki mai taɓa zuciya ne. Sannan yadda kika yadda da ni har kika bani labarinki duk da a yau kika fara gani na. To ni ma na ci alwashin zan taimaka miki da abin da zaki fi ƙarfin komai ke da yaranki har ma shi mijin naki tun da shi zuciyar shi ta mutu. Sai dai dole za mu ajiye komai har zuwa lokacin da zaki rabu da wannan cikin na jikinki." Ita dai Samira jinta kawai take, dan a lokacin tana ganin kamar ta gama ƙare mata, ba ta da wani sauran hope a rayuwa. A ranar bata sallami Samira ba har sai da ta bata kuɗi masu gwaɓi da katin da za ta kiraye ta idan Allah ya sa ta haifu cikin ƙoshin lafiya. Ko da ta dawo gidan bata ɓoye wa Iya da Halima komai ba, su kansu sun tausaya wa matar kuma sun ji daɗi da irin taimakon da ta yi. Ko ba komai, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wa man sutura muslim sutura Allahu yawmal qiyama. Duk wanda ya suturta musulmi Allah zai suturta shi ranar kiyama. Kwana 22 cif Samira ta haihu a nan asibitin.
Sai dai yaron bai zo da rai ba. A wayar mahaifiyarta ta kira Surayya take faɗa mata a lokacin da ta cika kwana 4 da haihuwa. Surayya saboda yanayin aiki bata samu damar zuwa ba sai weekend. Ta tafi kuwa da abubuwa masu yawa, kama daga wasu daga cikin kayan sawarta har zuwa kayan abinci da na shayi. Su biyu suka je sai twins. Ai kuwa Samira da yayarta suka yi alaragab da yaran don sun bala'in burge su. Bayan ta yi musu ta'aziyya da ya mai jiki, bata jima sosai ba suka tafi ita da Halima bayan Samira ta sa yayanta sun yi mata godiya tarin alkhairanta a gare su ita da yaranta. To tun daga wannan lokacin hulɗa mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Surayya Bilhaƙi take taimakon rayuwar Samira har sun soma business tuni bayan an yi yarjejeniya da mijinta da mahaifiyarta sun amince. Allah mai haɗa mutum da mutum. Kafin shekara ta kewayo, Samira ta samu rufin asiri ta kama ƙasa har tana raba mutane kaya a sari. Yanzu komai za ta yi ma kanta ta yi wa yaranta. Tuni ta shirya planning haihuwa sai nan da shekara 5 ta samu abin da za ta kula da masu zuwa sosai. Yanzu yaronta babba da ƙanwar shi sun koma zuwa private school daga nursery kuma suka fara.